Shugabanninmu sun ruɗe. Hakika shugabannin jihar Kano sun ruɗe. Waɗanda muke tunani a jagorori a jihar Kano sun ruɗe gaba ɗaya da neman buƙata ta mulki. Yana kira ga matasa da talakawa da mu al'ummar jihar Kano, mu tsaya mu duba ƙwarai da gaske. Maganar wai ana siyasa don talakawa, don mutane, ba gaskiya ba ne. Da yawa mutane buƙatar su da son ransu shine na farko. Yau duk wanda aka kawo sai a ce bai iya ba, sai an kawo sabo. Haka za mu ta tafiya a jihar Kano. Ni a duk waɗanda suke neman shugabancin Najeriya har yanzu ban ga wanda yake da bambanci ba. Me ya sabo a ciki? Abdullahi Umar Ganduje ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko Malam Shekarau, wanne ne sabo a ciki? To duk in ka ɗauka sai ka ce ina tawakkalin duk shugabannin nan suke. Duk an ruɗe gaba ɗaya.
A ruɗewa ma aka.
Ruɗewa ake gaba ɗaya. Saboda babu wani kasuwanci da yake kawo sana'a, wato riba ta kusa, kamar siyasa a yanzu. Mutane sun manta da kasuwanci, ba wanda yake son ya shiga kasuwanci. Kowa ya shiga kasuwancin siyasa. Me ma sana'a ya batta ya shiga siyasa.
Kamar ba jihar Kano ce a gaban
Ba wanda ya jihar Kano take gabansa. Duk wanda ya gaya maka ƙarya yake. Ni ban yi siyasar yaudara ban ce wai a buƙata al'umma, a buƙata ta fas.
Siyasar zamani.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin siyasar zamani, shirin da yake tattaunawa da 'yan siyasa domin fashin baki kan harkokin siyasa irin ta yau da kuma irin ƙalubalen da siyasan take fuskanta da hanyoyin da za a samarwa matsalolin mafita. A yau shirin ya samu bakuncin Honorable Yusuf Bello Suleiman Ɗanbatta, wato tsohon kwamishina a jihar Kano, sannan kuma tsohon mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a shekara ta 2023, sannan kuma wanda ya aiki a ƙarƙashin mai ba wa shugaban ƙasa shawara tun lokacin Obasanjo. Wannan kaɗan daga cikin mukaman da Honorable Yusuf Bello Suleiman Ɗanbatta ya riƙe kenan. A yau za mu tattauna da shi mu ji inda siyasar Kano take ciki da kuma ina ake so a tafi da kuma makomar jam'iyyarsu ta PDP, a inda ya kasance ɗaya tilo wanda ya rage a cikin jigajigan 'yan jam'iyyar PDP. Kusan na ce kowa ya tafi ya bar shi, ba mu san kuma meye dalilin da ya sa shi ya tsaya ba. Honorable, barka da kasancewa tare da DW Hausa.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To Honorable, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ji a kwana-kwanan bayan nan ka fito kana cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, bai yi wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci ba. Ko me yasa kake faɗin irin waɗannan maganganu?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga duka al'umma na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Kusan kafin bayyanar raba layi tsakanin shi mai girma gwamnan jihar Kano da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, na samu dama na yi maganganu kusan guda biyu a kafafen yaɗa labarai. Kuma har gobe ina kan wannan maganganu da na yi, domin magana ce wadda na yi ta bisa doro na gaskiya. Cewar idan Gwamna Abba ya bar tsarin Kwankwasiya ya tafi tsarin jam'iyyar APC, babu inda aka yi butulci a cikin wannan zance. Domin ita siyasa ana ɗabbaka ta ne ba akan doro na na baka amana riƙe mini kayana ne wannan ba. Ita siyasa ana yin ta akan kayan al'umma ne, kayan jama'a. Saboda haka mulki na jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da shi Allah ya ba mu Abba, ko da Allah ya amfani da Rabi'u Kwankwaso a matsayin sila, ba amanar Rabi'u Kwankwaso ba ce shi kaɗai. Kaya ne na al'ummar jihar Kano, har da ni ɗan jam'iyyar PDP, gwamna na ne, yana da haƙƙi a kansa. Kuma shi ne jagoran gwamnati, shi ne jagoran al'ummar jihar Kano. Idan ya ce ga mafita da ya tattauna da zuciyarsa da kuma sauran makusantansa da ya muka suka zama wakilanmu kenan. Domin duk wanda ya ba ma shugabanci a cikin kwamishinoninsa da masu bayi shawara da sauransu, su ma suna wakiltar al'ummar jihar Kano ne, an ɗauke su ne ɗaiɗaiku. Domin ba zai yiwu ba a ce kana shugaba kuma kowa mutanen jihar Kano sun shiga ofisinka suna taya ka aiki, dole sai ka samu wakilci. Shi yasa ake wakilcin majalisar jiha, wakilcin tarayya, sanatoci da makamantan irin waɗannan abubuwa. To tattaunawa da suka yi, suka yarda cewa su shiga jam'iyyar APC saboda abu guda biyu. Na ɗaya, mafitarsu ta kansu. Na biyu kuma suna tunanin wannan shine mafitar al'ummar jihar Kano. Kamar yadda ya sha faɗa ba a kafafen sada zumunta da rediyoyi cewar haɗuwarsu a jam'iyyar APC wato haɗuwa ce wadda za ta kawo ma jihar Kano zaman lafiya.
To, abin da muke ɗan gani kaɗan ya ba da wannan misali na wannan zaman lafiyan da muke ci. Domin a da idan an ce Kwankwasiyya da Gandujiya za su yi taro, sai an zubar da jini. A yanzu wannan ko ba ka so za ka ga abin ya ɗan yi ƙaranci kaɗan. Maganar zubar da jini, maganar daba ya yi ƙaranci sosai. Wannan za ka ba su wannan credit ta wannan ɓangare. Amma maganar butulci, babu butulci a cikin tafiya dan gwamna ya canza sheka. Domin a baya in zan baka waiwaye, a shekara ta 2014, ba sai na ɗauka can baya ba, muna cikin jam'iyyar PDP da mai girma gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin gwamnanmu, kuma gwamnan da mutanen jihar Kano suka zaɓi jam'iyyarsa ta PDP. Aka zo haɗaka ta APC, muka ɗauka da gwamnatin da mu kwamishinoni da mutane magoya baya duka muka tsunduma cikin jam'iyyar APC. Kuma ba irin sunaye marasa kyau da ba mu kira shugaban wannan zamani ba da jam'iyyar PDP, har waƙa an ji an yi mata.
Waɗanda ma wasu waƙoƙin an ce kamar kai kake ɗaukar nauyin su.
A'a, ni ban ɗau nauyin waƙa ko ɗaya ba a nan ɓangare. Amma dai na san a lokacin ina iya tunawa har shara shugaban ƙasa ya zo jihar Kano. An jagoranci kwamishinoni wanda ni ba na cikin wannan wanda suka yi shara. Amma dai na san 'yan uwana kwamishinoni an je filin sukuwa. An share inda shugaban ƙasa na wannan zamani Jonathan ya yi taro, kuma har da gwamnan jihar Kano na wannan lokacin. Wanda kuma jam'iyyar da ya share jam'iyyar ce ta yi silarsa ya zama gwamna karo na biyu. Amma a wannan lokaci ba wanda ya ce masa ya yi butulci.
To amma baka ganin komayyar irin halaccin da jam'iyyar NNPP ta yi wa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Ai duk halaccin da ta yi masa bai kai halaccin da PDP ta yi mai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ita ta bashi gwamna a shekarar 1999. Ta zo kuma ta bashi ministan tsaro a 1999, a 2003. Ta zo ta tura shi Darfur da Somalia. Ta zo ta bashi NDDC. Ta zo ta dawo da shi gwamna karo na biyu. In halacci ne, jam'iyyar PDP ta yi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso halacci babba. Ita jam'iyyar NNPP ai jaririya ce. A lokacin da aka shigo magana ce fa ta dambarwa saboda mukami ɗaya na North West Zonal Vice Chairman da Sanata Bello Gwarzo yake takara, Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ce shi ma yana so sai an ba ma Yusuf Jamu. Kuma wannan dambarwa a lokacin abin da shugabannin Arewa suka faɗa shine kana da EXCO na ward da local government da state duka kai kaɗai single handedly kai ka kawo su. Kuma a wannan zamani a jam'iyyar PDP akwai Sanata Ibrahim Shekarau, akwai Ambassador Aminu Wali, akwai Bello Hayatu Gwarzo, akwai irin su Akili Indabawa da sauran shugabanni na jam'iyyar PDP wanda muka zo muka haɗa su a 2018. Bayan mun fita a 2014, mun yi komayya baya a 2018. Aka ce to a raba, tunda kana da jiha gaba ɗayanta, ka yi haƙuri ka ɗau muƙami ɗaya ka ba wancan ɓangaren. Ya ce shi sai dai cinye du. Su kuma suka ce ba zai yiwu ba. Aka yi ta dambarwa, mun je Kaduna sau kusan biyu, uku, huɗu akan a sasanta, bai yiwu ba. Wannan shi ne abin da ya kawo dalilan da ya sa shi kuma mai girma Sanata Kwankwaso ya ƙullaci jam'iyyar mu ta PDP a zamanin da zai tafi jam'iyyar NNPP, ya bar su Shehu Wada Sagagi suka munafunci jam'iyya, suka ci amanar jam'iyya, suka zauna a matsayin shugabanni, suka yi aiki domin ciyar da jam'iyyar mu baya, suka sa mu a cikin rigima ta kotu da makamantan abubuwa, wanda dai wannan labari ne yanzu har muka shiga takara muka yi duk abin da za mu yi, sai ana sauran kwana 10 zaɓe sannan fa muka samu hukunci a babbar kotun ƙasa, Supreme Court, cewa mu ne halattattun 'yan takara ba ɓangaren su Shehu Wada Sagagi ba. Duk wannan aikin da Kwankwaso yake na wannan zamani. Saboda haka idan kana kallon wato tsari na ciyar da
To amma Honorable, wasu mutane suna ganin cewa idan ana jin wasu maganganu game da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga bakinka, ana mamaki saboda ganin cewa ana ga kamar ku ne waɗanda ya janyo ku jiki a wancan lokacin, ya yadda da ku. Wasu maganganun kamar sai al'umma suke gani kamar bai kamata a ce ko kuke irin waɗannan maganganu.
Wato ai maganganun da muke faɗa gaskiya muke faɗa. Ka taɓa jin ni nan na aibanta mai girma jagora Injiniya Rabi'u Kwankwaso? Ai ba na aibanta shi, ubangida na ne.
Amma wasu za su ga rashin yi masa biyayya da
Amma Ai to ai biyayya Allah ka je ka yi ma biyayya kawai. Adi wallahi wa adi wa rasul. Ai ita ce abin da aya ta sauka a kai. Ita biyayya sai dai abokin tafiya na siyasa. Ka girmama shi da shekarunsa, ka girmama shi da kuma muƙami da siffa ta shugabanci da Allah ya bashi. Amma maganar biyayya wadda za ka yi biyayya ta dahiri ta Ubangiji ce. Amma duk biyayya da ake so mu yi a Kwankwasiyya ai mun yi ta. Ka tuna fa, mu ne shuhada'un farko da aka ja layi tsakanin Abdullahi Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka ce mun ji mun gani, mun ajiye gwamnati mun bi Rabi'u Kwankwaso. Kuma ga waɗanda ba su san ni ba, Ni ne muna cikin waɗanda muka ja layi lokacin da Malam Shekarau ya zo yana gwamna. Muna ƙungiyar 'yan takara ta ANPP a lokacin. Na yi takara ta State Assembly, muna cikin wannan ƙungiya. Kuma da aka zo abin bai yi daidai ba, ba a tafi bisa abin da yake na daidai ba. Gwamnati ce ga ta nan ta Malam Shekarau, amma muka ce ba za mu shiga ba. Saboda mutuncinmu ya fi mana daraja akan mu je mu zama makwaɗaita ko mu je mu zama muna wahalar da kanmu. Saboda haka da aka zo magana wai wani ya ce ba ma girmama shi, ba gaskiya ba ne.
Yanzu kun haƙura da mutuncin kenan, honorable kun dawo.
Wanda yake ya gaji wanda yake wato Ya gaya maka wani abu, wanda yake wato bai ma gane ya aka yi Kwankwasiyya ba. Sanda aka ja rigimar Ganduje, mu nawa muka rage a Kwankwasiyar? Ko mutum 20 ba mu kai ba. Ko ɗaki ɗaya ma iya cika muka je mitin a Kaduna. Shi mai girma jagora ya sani. A lokacin muka fara ƙoƙarin ya za a yi mu sassaka coordinators a 44 local government, because sun tafi. Haka muna ji muna gani ga gwamnatin Gandujen, muka zo muka sake gina sabon fandisho na Kwankwasiyya. Har Allah ya kawo Kwankwasiyya inda take a yau. Na ga wani yaro a Kwankwasiyya yana ta fiffiga, yana ɗaga fika-fiki, sai in yi dariya. Bai san yadda aka yi ta ba. Duka jigajigan mu ga mu nan gaba ɗayan mu, ka gaya mun mutum ɗaya tal da ya rage in ban da Comrade Aminu da ya rage. Shi kaɗai ne. Amma dukkan wanda muka zubi Kwankwaso a wannan zamani bayan rabuwarsa da Ganduje duk ba ma nan. Wasu daga baya suka dinga komayya suna dawo, kuma ba sun dawo ba ne don ciyar da Kwankwasiyya ta yi gaba, a'a, sun dawo don biyan buƙatarsu ko wani abu makamancin irin wannan. So idan wani ya ce wa muna aibanta Kwankwaso, ba gaskiya ba ne. Muna faɗar gaskiya ne na cewa shi ma jagora uba ne, ya daina yawan sakin kalamai da zantuttuka iri daban-daban. Ai ba zai yiwu ba ka haifi ɗa ka kuma bi shi da sanda da gora da muciya kana buge shi.
To ai shi gani yake watakila ko sai ya yi haka ne za a fahimci cewa.
Ai idan yanzu kai uba ne, kana da 'ya'ya, duk nan muna da 'ya'ya, mutanen Kano suna da 'ya'ya, shikenan sai a ce duk 'ya'yan da ka haifa sai ka bi su da muciya ka make su. Ai na ɗauka ɗa in kangare maka yi ma, ko kai masa addu'a, ko kuma ka zaunar da shi ka janyo shi jiki ka ba shi wannan fatherly love ɗin, ƙauna ta uba, ya gane eh gaskiya da gaske ne fa uban nan sona yake yi. Amma idan ka bi shi da kalamai ɓatanci, ka bi shi da zance mara kyau, ka ɗauko muciya ka aibunta shi, ka kira shi da sunaye, kana babba kana uba, kuma ka ce ɗanka ne kai ka haife shi, kuma sanda za ka haife shi ko sanda ka kawo shi ka ce shi ya fi kowa kyau, ka ƙura a daka. Yanzu misali zan baka dambarwarsa da shi da mai girma gwamna. Ni ba ɗan APC ba ne, ɗan PDP ne. Ni ba ɗan ADC ba ne, ɗan PDP ne. Har yanzu yana PDP.
To amma
Amma ya gaji. Amma wannan abubuwan da ake faɗa ai bai dace ba.
Kamar
Ko da mawaƙi yanzu ya zo yana aibanta gwamna, shi mawaƙi ai dama sunansa mawaƙi maroƙi. So haka shi mawaƙi da maroƙi aikinsa ya kambama wanda yake so ko wanda zai bashi kuɗi ko wanda zai bashi abin duniya. Amma kai kuma uba, shugaba, bai kamata ka biye ma mawaƙi maroƙi ka zo kana aibanta ɗan da kake tunanin naka ne ka haife shi.
Bai kamata a dinga biye wa waɗannan.
Ko kana so ko ba ka so, Kwankwaso ya haifi Abba. Domin duk wanda ya san Abba da Kwankwaso ya san shi. Amma in layi ya raba su na siyasa, ai layi ya raba mai girma Kwankwaso da ya gaji.
Amma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana cewa mawaƙa su zagi abokan hamayya
Ba sai ya faɗa ba. In mawaƙi ya yi, ka ɗau baitinsa ka maimaita, me kai? Ka tallata shi. Kamar mutum ne ya ashariya a titi, sai kai ma ka yi ashariya a titi. Me kai? Ai shi ne ka wato ka watsa munkarin abu mara kyau kenan. Idan mawaƙi ya zo ya zagi gwamna, a matsayinka na shugaba sai ka ja bakinka ka shiru. Idan ka faɗa ka gaya ma magoya bayanka da yawuna na goyi baya a je a yi wannan abu. Wannan shine kuskuren.
Honorable, a yanzu da ake dambarwar siyasa a jihar Kano, 'yan wannan jam'iyya su koma waccan jam'iyya, wanda ake gani bai kamata su koma tarayya da wani shugaba ba, kamar misali, kamar yadda ake ganin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna tafiya a inuwa ɗaya ne. Sai yanzu gashi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya dawo inda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake, a inda yake kallo a da kamar ba wurin da ya kamata ya zauna ba kenan. Shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma wurin Ganduje. A tunaninka, a matsayinka na wanda ka daɗe a cikin wannan fage na siyasa, me ke janyo irin waɗannan abubuwa?
To, ni fahimta ta kullum ina faɗa, shi yasa lokacin kamar yadda ka faɗa a baya cewa ana cewa muna faɗa maganganu, ba haka ba ne. Wato duka ma gaba ɗaya na fahimci abin ma mutane ba su da tawakkali.
Kamar yaya?
Ba ma su yarda da Allah ba ne. Domin shi Ubangiji muƙaddarinsa baya canjawa. A inda Ubangiji ya nufa za ka samu abu sai ka je. A yau idan Allah ya rubuta ma Abba zai maimaita gwamnan jihar Kano, Kuma muƙaddarinsa APC zai maimaita, sai ya shiga APC ko ana so ko ba so. Haka zalika idan Allah ya rubuta ma Gawuna zai gwamna, kuma mai sunanta ADC zai gwamna, sai ya shiga ADC. Ai kaddara ce, kaddara shine mutum ne zai zo mutuwa, sai Allah ya ɗauke shi sai ya kai shi wata ƙasa, domin ajalinsa a can yake kuma can ƙasar shi take. Sai ya je ko yana so ko baya so. To ni wannan dambarwa da ake yi, abin da nake kira ga mutane, duka mutane da suka ruɗe, duka an ruɗe gaba ɗaya.
A ruɗewa ma aka
Ruɗewa ake gaba ɗaya. Saboda babu wani kasuwanci da yake kawo sana'a, wato riba ta kusa, kamar siyasa a yanzu. Mutane sun manta da kasuwanci, ba wanda yake son ya shiga kasuwanci. Kowa ya shiga kasuwancin siyasa. Me ma sana'a ya bar ta ya shiga siyasa.
Kamar ba jihar Kano ce a gaban
Ba wanda ya jihar Kano take gabansa. Duk wanda ya gaya maka ƙarya yake. Magana ta gaskiya na gaya maka. Babu wani wanda jihar Kano ce a gaban shi face a'a buƙata ta ce ta farko. Ai haka na gaya ma a baya. Ni ma siyasa ba nake yi. Sai dai ko a cikin ɗaiɗaiku ana iya samun wanda za a samu yana kwatantawa, ba laifi. Amma daga kan 'yan majalisar kansiloli zuwa ciyamomi, jiha, tarayya, sanatoci, gwamna, shugaban ƙasa, ai buƙata ta farko shine myself, kaina. Sannan followed by kuma wanda za a samu masu kishi, masu kwatantawa.
Siyasar ba ta Kano ba ce take a haka kenan.
Dukkan siyasar Najeriya ga duk ta sha ƙwaya. Domin yanayi ne da kai kanta kana gani ka san siyasa ba irin yadda muka saba. Haka wannan abin da yake faruwa yanzu, shugaban ƙasa ya ce sai an yi jam'iyya ɗaya, abu ne mai kyau. Wannan abin da ke faruwa shi kenan. Yanzu misali zan baka. Jam'iyyar mu ta PDP zan baka misali, kafin na san za mu yi magana akan ta akai ba, amma zan gaya ma wannan abu. Daga shekara ta dubu Zan baka misalin nan.
Honorable, kafin mu je kanta. Zan so a ce masu kallon mu za su so su ji wai me yasa a duk bayanan nan da kake yi kake kamar goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai baka yadda ka gamsu ka bi shi cikin jam'iyyar APC ba?
Ni ba goyon bayansa nake ba, ina faɗa inda gaskiya take ne. Kuma ni ba ɗan jam'iyyarsa ba ne. Amma abin da na sani shine tsakanina da Abba Kabir Yusuf akwai ƙauna. Mun yi aiki tare a matsayinmu na kwamishinoni, kuma kafin zama kwamishina yana kaman PPS na mai girma Kwankwaso lokacin ba gwamnati. Muna shiri don ko wurin Kwankwaso na zo a lokacin yana mai taimaka ma ministan kuɗin Najeriya na musamman. In na zo ganin Kwankwaso a lokacin zai bani, za mu zauna mu yi hira, shi zai kawo mun ma shayi mu sha, mu yi labari, mu yi zumunci. Muna da amintaka ta kusa wanda iyalaina da iyalansa suna da dangantaka ta kusa. Na san mahaifiyarsa ta sani. To kaga wanda duk aka yi wannan ai ya wuce kuma maganar siyasa a ciki. Kuma sanda aka ce an ba Abba takara a 2019, ni ne mutum na farko da yana gefen hannun dama na rungume shi na masa murna. Kuma ina cikin ni ne na farkon da washe gari ƙarfe 8 ina wurin da yake kwana na je na taya shi murna. Kuma ina cikin mutum ɗaya da ya jagoranci ɗan uwana kwamishinoni kan lalle mu haƙura mu zo mu Abba mu baya. Saɓanin yanda da yawa wanda ba ma su gane aka yi abubuwa ba suke faɗa wai an ba Abba takara mun bar Kwankwasiya. Ai ban bar Kwankwasiya ba ne sai shekara ta 2022. Kuma ba barin Kwankwasiya ne ba.
Ba haka ba ne.
Layi ne ya raba. Mai girma Kwankwaso zai tafi NNPP, ni kuma na ga imani na ya fi yadda in zauna a cikin PDP domin ina da buƙata in yi takara a lokacin. Kuma buƙata ta first. Ni ban yi siyasar yaudara ban ce wai a'a buƙata al'umma, a'a buƙata ta first.
A ina aka yaudare ka?
Ba a nace ni ban iya yaudarar siyasa ba. A ce wai irin sai na zo na yi lumbu-lumbu da kai ake cewa gwamnati, a'a ni zan faɗi ra'ayina daidai da nake ganin shi. Na duba na ga ina son in yi takara. An takara ta za ta biya a PDP ba ta biya a NNPP ba. Saboda haka na yadda in zauna a cikin jam'iyyar PDP, Kwankwaso zai tafi jam'iyyar NNPP. Ta haka a nan muka raba layi, ba saɓanin da ake cewa wai mun rabu da shi a 2019 an ba shi takara. Wanda suka rabu da shi a 2019 ina iya tunawa, na san wanda suka bar tsarin ma lokacin akwai marigayi Sanata Zarewa, su Dambazau, su Raji Aminu Dabo, su Bala Gwagwarwa da makamantan wannan. Su ne wanda a 2019 ina ganin suka rabu da mu suka koma jam'iyyar APC. Amma mu mun zauna har ƙarshen wahala da muka sha mata Abba Kabir Yusuf, har inconclusive, har rigima kama Nasiru Gawuna da sauransu da aka yi a Gama.
lokacin zaɓe.
Ina wurin. Har da ni aka tara aka kulle mu a wurin CP da ni da Comrade Aminu Abdulsalam da Murtala Garo da Nasiru Gawuna, ɗakin mai wuri dai muka kwana. Haka muka kwana a wannan wurin har washe garin safe. Saboda haka duk wanda ya yi wannan wahalar in ka zo ka ce baya son Abba, ka kai masa ƙarya. So haka yanzu da ya zo yana gwamna ba layin mu ɗaya ba ne, amma kuma idan magana ta faɗan gaskiya ta tashi zan faɗa. Ba kuma ina goyon bayan shi ba ne wai dan ina shinshina jam'iyyarsa no. In ina son gaji.
Akwai yiwuwar watakila nan gaba za ka iya
In ina son jam'iyyarsa Ba lallai sai na shiga ta hannunsa ba. Na san mutane dubu a cikin APC. Ina da hanyar da zan iya zuwa in gama ta shugaban ƙasa. Na san hanyar wallahi, ba sai an ba kai mun jagora ba. Na san hanyar da zan ga Femi Baja, na san hanyar da zan ga Ribadu, na san hanyar da zan ga Kashim Shettima. Na san mutane da yawa, kuma ni da Ganduje ba wani layi da ya ɓata ɓata. Ko a Saudiya nan muna tare da Ganduje, mun yi zumunci, muna tare da duk 'yan majalisar APC. Wuri ɗaya ma muke shan ruwa da su Abdullahi Abbas da komai.
A baya bayan nan,
Haka in yana son shiga APC, ina da layi mai kyau da zan shiga APC, ko da a ce hanyar gwamna a toshe take, amma ba sha'awar ta nake ba. Idan ADC zan shiga, tun daga kan mai girma jagora Atiku Abubakar, dama kowa ya san yadda nake da ni da mai girma Tambuwal. Ka gane abin da nake magana?
Atiku ne Jagoran, ba Kwankwaso ba?
A ta yaya za Kwankwaso ya zama Atiku? Kwankwaso ya yi vice president ne?
A kamar inkiyar shi Kwankwaso.
A ai jagora inkiya ce. Atiku ma zai inkiya, ai suna ne. Kai yanzu ba zan ce ma jagora ba gidanka, kai ba jagora ba ne? Kai ma jagora ne a gidanka, ni ma jagora ne a gidana. A tafiya ta ni ma jagora ne. An zo a ce za mu je gidan jagora. Ka gane, ai duk tafiya sai an samu shugaba, haka musulunci ya ce.
Kana da hanyoyin da za ka iya shiga dai
Ba jam'iyyar da ba da hanyoyin da zan iya shiga, kuma ba lallai sai na shige ta na yi Kwankwasiya ba.
A baya bayan nan, Honorable, an samu babban gibi da ake gani zai iya ba ku matsala a jam'iyyar PDP. Ficewar tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar PDP ɗin. Shin wani illa kuke gani wannan ficewa zai haifar muku?
To, ni a siyasa ba na son ko da mutum ɗaya ne a ce ya fita. Amma abin da ya faru, na san jam'iyyar PDP wato mun samu kanmu a tsaka mai wuya, musamman rabon shugabanci guda biyu irin wanda muke ganin su yanzu a jam'iyyar ADC. Na farko mun je Ibadan mun yi convention a bisa jagorancin gwamna Bala Muhammad na Bauchi. Kuma ni ma na je wannan convention ɗin, mun fitar da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shugabanmu na jam'iyyar PDP. Bayan mun dawo, dama akwai takaddama ta kotu, wanda kotu ta ce kada mu je mu yi wannan convention. Unfortunately, wasu daga cikin shugabanninmu suka ce mu je mu yi. An je an yi wannan abu, kaga kamar mun samu shugabanci sahihi kenan a jam'iyya. Da muka dawo kuma sai ga hukuncin kotu ya bayyana cewar wancan convention da muka yi is null and void, ba a yarda da shi ba. An yarda da kuma caretaker wanda mai girma shi kuma minista na Abuja ɓangaren sa ya je fitar. To, ni a matsayina na Yusuf Bello Ɗanbatta, ni ɗan bin doka ne. Duk inda doka take zan bi ta. Domin in na je ba zan je ta shan wahala a siyasa ba. In ta rigima, na san irin wahalar da na sha a zaɓe da na yi na takarar gwamna na 2023 da muka yi shari'a guda huɗu tun daga trial court, appeal court har zuwa Supreme Court. Na san nawa muka kashe, na san irin wahalar da muka sha. Ba na fatan sake maimaita irin ta. Aka ce ga sabon tsari ya bayyana na ministan Abuja. Muka ce muka shiga. Muka ajiye wannan, muka ce ga inda jam'iyya take, muka je muka shige ta.
Yanzu kuna tare da shi?
Kwarai kuwa, muna cikin ɓangare na jam'iyya wadda take da shugabanci na shi Abdulrahman. Shi ne sabon chairman ɗinmu, kuma mun yi mubaya, mun je convention da aka yi na kwanan nan ba jimawa a birnin tarayya Abuja. Kuma wannan shi ya bamu dama muka fitar da shugabanci na mazaɓu, da shugabanci na ƙananan hukumomi, da shugabanci na jiha a nan Kano. Muka kuma tafi muka je muka yi convention a Abuja. To, abin da ya faru shine ɓangaren shi Sardauna sun yi mubaya gaba ɗayanta da ɓangaren Tanimu Turaki. Wanda kusan ka san a can baya Sardauna ya so a bashi shugaban jam'iyya ma na ƙasa gaba ɗaya, wanda Allah ya rubuta bai samu ba.
PDP.
To, yanayi ya zo ya sun shiga wato kusan tsaka mai wuya. In ma su zo su yi mubaya ga ɓangaren da muke, mu tafi a matsayin jam'iyya guda ɗaya PDP, domin mu ne muke kan jadawali na INEC yanzu. Sunayen shugabanninmu suna kan jadawali na INEC, saɓanin sunayen su Kabiru Tanimu Turaki ba sa kan INEC. Kuma zaɓe muke so mu shiga. Kuma muna son mu samu platform. Idan yanzu mun ce za mu ci gaba da rigima irin yadda wato kamar ADC take, a yi ta rigima, a yi ta zanga-zanga. Kaga ai an wahalar da magoya baya. Akwai 'yan takarkaru, akwai mabukata. Duk za a shiga zaɓe. Kuma a zo a ce har a yanzu wannan gaɓar ana zanga-zanga, ana ta rigima, ana tada jijiyar wuya. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Mu a jam'iyyar PDP, abin da ni na gaya ma magoya bayana kenan, mu yi haƙuri. Mulkin nan Allah baya manta da halittarsa gaba ɗaya. Hatta halittar tafi komai ƙanƙanta Allah yana ba da misali da sauro. Kowa yana cewa sauro wata irin halitta ce, to Allah yana ba da misali da shi. To Allah baya manta da kai da ya halicce ka, kuma sa'arka da nasararka duk inda kake sai ta bi ka. Wannan ni shine dogaro na da yasa na tsaya wuri guda na ce kada in shiga ruɗani. Yau ya gaji, yau a jihar Kano ne aka yi abin mamaki. Gwamna Abba after 40 years da Rabi'u Kwankwaso aka ce ya tafi ya shiga APC. Waye a APC? Abdullahi Umar Ganduje, wanda suka yi rigima Da Rabi'u Kwankwaso, wanda Abba ya shigo gwamna ya kai su ƙara da abubuwa da yawa makamantan irin wannan. Ka fahimce ni? A nan gurin Nasiru Gawuna shi ne mutumin da ya jagoranci tafiya muka tafi Gama. Muna Gama, ni Kwankwaso ya tura ni Gama. Muka ji hadda ni da su Faruk Lawan, su Nasiru Garo da sauransu, muna wurin. Su Baba Umar. Muna wurin nan muna kare ƙungiyar mu ta Kwankwasiyya da jam'iyyar mu ta PDP. Su Gawuna suka shigo, aka tashi rigima, da aka yi rigiman nan aka ƙwace akwatuna, aka sassoke akwatuna da sauransu. Nasiru kenan. Ina faɗa mutumi na ne sosai. Ina faɗa ma wannan shine raw gaskiya. Yau shi kuma ya bar Abdullahi Umar Ganduje.
Ya koma wurin.
For whatever reason, ban san dalilansa ba. Ya tafi ya koma wurin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ya shiga ADC ba, ya koma wurin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina so ka gane dambarwa a nan.
Ba Ya koma wurin Rabi'u Musa.
Yau a jihar Kano, Kabiru Gaya ya bar APC ya tafi ya koma ADC. Ya ce shi ma za a zara bulo ɗaya ko biyu daga gidansa a shiga gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ba a jihar Kano ake wannan abu. Sannan at the same time, jiya na ga hotuna shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da jama'a sun shiga gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Sun shiga gidan jagoran mu Injiniya Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Suna miƙa musu ƙawancewa su zo su shigo jam'iyyar APC. To duk in ka ɗauka sai ka ce ina tawakkalin duk shugabannin nan suke. Misali zan baka. Kai ne yau shugaba ne, miji, uba.
Kamar kana ga basu da tawakkali.
Ya gaji. Shugaba, miji, uba. Kana gidanka da zuri'arka da matayenka da 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwa da abokanai da masu aiki da kowa da kowa. Sai rigima 'ya'yanka da 'yan uwanka sai ta turnike a cikin gidanka. Ya ta turnike maka. Me ya kamata ka yi a matsayinka na shugaba? Sai ka tsaya ka gyara wannan rigima. Amma wai sai ka tsallaka maƙwabta, kake neman maƙwabta su kawo maka ɗauki ka zo ka gyara rigimarka. Kuma kana kiran kanka shugaba. Wannan abin da nake gaya maka shine abin da ya samu jam'iyyar PDP tun daga kan shi shugaban mu Atiku Abubakar, daga sanda aka yi shugaban 2023. Abin da ya kamata ya dukkan shugabannin nan su zo su zauna a gyara abin da kan tebur. Wane ne shi kanshi Minista Wike? In Atiku ya zo, Atiku bai fi ƙarfin Wike ba. Idan sauran shugabanni irin su Liyel Imoke, su waye su waye sun zo sun haɗu sun zauna a cikin jam'iyyar PDP, ba su fi ƙarfin shari'ar da za a yi ba. Su Supreme Court ba mutane ne ko aljanu ne su? Alƙalan ba mutane ba ne, ba wanda ya su ba su da iyaye daga sama suka faɗo? Ai a wannan abin da kake ganin sa, shi yasa nake gaya maka buƙata ce ta shugabanninmu da abin da ake kira rashin haɗin kai da abin da ake kira ego. Kowa yana jin ya isa. Ba wanda zai iya durƙusa ma na ƙasa ya taka ya hau. Ka yi gwamnatin 1999, kana son yanzu 2027 you still want to be kai ne shugaba tun 1999. Shekara nawa?
Ya kamata mutane su haƙura da wannan makantacciyar soyayya.
Ya kamata mutane in lokaci ya cin musu su yi haƙuri. Ba sai lokacin da aka zo kana yawo da kemis a hannunka na magani. Kana tafiya an zo ma ana ma bayani baka ganewa. Kana nan fa kana kallon shugabanni a Afirka suna tsaya suna fitsari. Saboda tsaban masifa ta mulki. A Afirka ɗin nan kana ganin, ni na ga bidiyon shugaba ya yi fitsari bai sani ba. Ya kamata mu 'yan Najeriya, kana ji, mu gaya ma kanmu gaskiya. Yaushe ne kai, yaushe za ka zama gwamna? Shi wannan ɗan kamar yaushe yake so ya zama gwamna ko sanata? Ko ya dinga dindin ya dawwama har haska kamara kenan. Shi ba mutum ba ne, ba Allah ne ya shi ba. Ya kamata mu matasa mu tsaya mu ma kanmu faɗa. Duk wannan dabarar da ake mana, mu ake gwara kanmu akai. Mu matasa mu aka rena mu hankali. Kuma kullum mu matasa ba za a gaya mana gaskiya ba, sai a raba kanmu.
Honorable, a yanzu
Wancan ya bi Gandujiya, wancan ya bi Kwankwasiya, wancan ya zagi wancan a social media, wannan ya zagi wannan. Yaushe za mu yi waye?
Honorable, a yanzu da kai kusan a ce kai kaɗai ka rage a jam'iyyar PDP. Ta ina kake kallon nasara a shekara ta dubu biyu
To na farko, nasara min indillahi take. Ina kallon ta daga wurin Ubangiji na. Kuma shi nake roka ya bani nasara a cikin jam'iyyar PDP. Kuma ina nan zan ci gaba da tafiyar da jam'iyyar PDP a matsayina na jagora da ya rage. Idan Malam Shekarau da Bello Hayatu Gwarzo sun fita, zan ci gaba da jagorantar PDP a jihar Kano.
Kuma har yanzu kana so ka tsaya takara a shekara ta
Har gobe in dama ta bayan yi takarar gwamna, zan yi takarar gwamna. Ni ka san matsala ta, wato game da nake faɗa, ina faɗa abin da ke ra'ayina. In dama ta zo zan yi takarar gwamna, zan fito zan nema, kayan Allah ne ba kayan kowa ba ne. In lokaci na yayi sai ka ce sai ɗan batta, sai government house. Ba wani wanda zai zo ya ce zai tokare. Duk inda wani baya sona sai na yi in lokaci na yi. Lokaci na bai ba kuma duk inda ake sona ba zan yi ba.
To ganin
To shi yasa na gaji, shi yasa ba na ɗaga ma kaina hankali. Ko da na shiga zaɓuɓɓuka na faɗi, wani zai ce ai yana ta wahalar da kanshi. No, ba wahalar da kaina nake ba. Ni ba na san me nake, ni ba sha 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 ba. Na san me nake so, na san kuma me nake yi. Wannan tafiyar da ga muna yin ta, muna yi ne muna ba ma matasa dama, muna ba su ƙarfin gwiwa. Su zo Haɗu yanzu a jihar Kano ba ka da wani platform da yake, wato abin da ake kira free, sama da jam'iyyar PDP. Shi kaɗai ne ba shi da rigima. Ita kaɗai ce jam'iyyar da idan mutane za su hankalta su zo, ba ni lallai sai na takarar gwamna ba. Su kawo duk wanda za a kawo ɗan jihar Kano mai hankali wanda zai zo ya shiga jam'iyyar mu a yi takara, a zo a ci zaɓe, a shiga a yi sabon jihar Kano. Yaushe za mu yi tafiya wannan rigimar, wannan kwaɗan? Me ya sabo a ciki? Abdullahi Umar Ganduje ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko Malam Shekarau, wanne ne sabo a ciki?
Ai akwai sabo kamar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ai babu sabunta. Tsatso ne na Rabi'u Kwankwaso. In ka zo magana ce ai Kwankwaso yayi kaza. In ka ɗauko Nasiru ba ka cire shi daga jikin Ganduje ba. Duk wanda za ka ɗauka. Ko ni nan kana jin yaron Kwankwaso, amma me yasa ka ga na ina ana barranta ni da hakan yanzu? Saboda na tsaya tsayin daka da kafata. Kuma ina alfahari da wannan tsayuwar da ni, because na yarda cewar kayan Allah ka nema a wurin Allah. Shine mai bayarwa.
Cikin minti 1, me za ka gaya al'ummar jihar Kano?
To alhamdulillah, abin da nake so in gaya ma al'ummar jihar Kano na farko wato shine ina so mu tsaya mu nutsu mutanen jihar Kano. Shugabanninmu sun ruɗe. Hakika shugabannin jihar Kano sun ruɗe. Waɗanda muke tunani a jagorori a jihar Kano sun ruɗe gaba ɗaya da neman buƙata ta mulki. Ina kira ga matasa da talakawa da mu al'ummar jihar Kano. Mu tsaya mu duba ƙwarai da gaske. Maganar wai ana siyasa don talakawa don mutane ba gaskiya ba ne. Da yawa mutane buƙatar su da son ransu shine na farko. Yau duk wanda aka kawo sai a ce bai iya ba, sai an kawo sabo. Haka za mu ta tafiya a jihar Kano. Ya kamata mu samu common agenda, mu samu wato alƙibla, mu samu mafita. Shine mu yi haƙuri mu duba mu ga a cikin jam'iyyun nan ina ne mafita take. Ban ce sai ka zo ka shiga jam'iyyar mu ta PDP ba, amma ina gaya ma mutane za mu ci gaba da yunƙuri da ƙoƙari a cikin jam'iyyar mu ta PDP har illa masha Allah mu ga iya inda wannan rigimar tamu za ta kai, kuma mu tabbatar da cewa mun ba da mafita, mun ba da platform ga mutanen jihar Kano su zo su shiga cikin jam'iyyar PDP su yi takara tun daga kan majalisa ta jiha, ta tarayya, sanatoci, gwamna, shugaban ƙasa, domin a kawo mafita. Idan ana alakanta mu da cewar muna so mu yi tallar Tinubu, wannan wanda duk fahimtar ta haka ta bashi, haka fahimtar ta haka zai tafi da ita. Amma mu abin da muka yarda da shi shine muna PDP domin mu ba da mafita.
Amma akwai maganar a ƙasa.
Ana wannan maganar ba a yi ba, ana yin ta cewar ɓangaren Wike za su yi magana ta Tinubu. Wannan in haka ne, so be it, ni bai dame ni ba.
Wasu suna ganin cewa ganin shi kansa Wike yana cikin gwamnatin APC.
Ni makomata Ni makomata ita ce jihar Kano. Wike yana cikin jam'iyya, yana cikin gwamnatin APC, amma ina so in gaya ma jama'a shine Wike yana yin Tinubu, wannan babu tantama a kanta. Kuma Tinubu ya san Wike yana yin sa, shi ma yana yin Wike.
Kaga babu damar da zai ba wa ɗan takarar jam'iyyar PDP goyon baya.
Magana ake to Wike shine PDP. Kai yanzu ka yarda cewa Wike shine shugaban Bukola Saraki? Kai ka yarda Wike shugaban Sule Lamido ne? Kai ka yarda Wike shugaban Makarfi ne? Ai ya kamata mutane mu gaya ma kanmu gaskiya. Ka auna shugabanni da suka je convention da muka yi a Ibadan. Ka auna shugabanni da suke convention ɗin mu na Abuja ɗaya gaji. A cikin su ga irin mutanen da suka je da wanda suka je. Kai za ka ba kanka amsa.
Honorable.
Saboda haka shi sa wannan kira zai da nake shine a tsaya a duba sosai. A ga mafita da za ta taimaki jihar Kano, ta taimaki Najeriya. Idan Tinubu ne ya zama dole sai ya dawo mulkin Najeriya, to mutane na jan hankalinmu mu yi addu'a Allah ya sa ya shigo mana da alkhairi. Wannan ina gaya mana ne domin ya zama wajibi don shi ne haska ya haska, to mu yi addu'a Allah ya sa ya shigo da alkhairi. Idan ba shi ba ne, mu yi addu'a Allah ya kawo mana wanda yake mafi alkhairi, domin a yanzu ni a duk waɗanda suke neman shugabancin Najeriya har yanzu ban ga wanda yake da bambanci ba.
Muna godiya, Honorable, da ka ba mu aron lokacinka har muka iya wannan tattaunawa.
To na gode ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu da musamman jihar Kano da ƙananan hukumomin mu 44 na jihar Kano.
To da fatan wadda aka yi wannan shirin don su za su amfana da tattaunawar da muka yi da Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta.
Insha Allah.
Za mu idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana wani lokaci wadda Allah za mu buƙaci ka ƙara shigowa, domin mun fahimci akwai abubuwa da dama wanda ba mu zo ɓangaren su ba, kuma ga shi lokacin da aka ware wa shirin ya cin mana.
Insha Allah. Insha Allah. Allah ya taimake mu, muna godiya ƙwarai.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gintse shirin cikin shirin siyasar zamani, shirin da yake zuwa muku daga nan DW Hausa, a yayin da muka taɓa alli a yau da Honorable Yusuf Bello Suleiman Ɗanbatta, ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar PDP. Da fatan abubuwan da muka tattauna za mu amfana duka. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.